Kasance da Sufiya TV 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 a cikin tarihin magabata. Kamar yadda kuka sani, tarihin magabata shiri ne da wannan tasha ta ware shi domin kawo muku tarihi akan manyan malamai, manyan mutane wanda suka shahara a duniya, suka ba wa duniya ci gaba da ma addinin Musulunci baki ɗaya. A yau insha Allahu za ku ji da irin tarihin da muka kawo muku domin amfaninku da kuma amfanin jama'a duniya baki ɗaya. Muna matuƙar godiya. Kafin in fara, zan so da ku danna mana alamar nan ta subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin a sanar da ku da zarar mun ɗora makamancin wannan shirye-shirye. Sufiya TV. Kasance da Sufiya TV domin samun shirye-shiryen ilimai, manya-manyan shirye-shirye na ilmantarwa tare da faɗakarwa a ko da yaushe. Sufiya TV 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 TV. Yanzu za mu shiga sashin gabatarwa. A yau na zo muku da tarihin wani babban mamshakin malami wanda duniya ilimi ba za ta taɓa mantawa da shi ba, wanda ya ba da gudunmawa sosai a kan ɓangaren ilimin addinin Musulunci, falsafanci har ma da ilimin likitanci. Ku biyo ni domin jin wannan wani hamshakin fasihin malami ne. Ibn Sina. Ibn Sina. Ibn Sina cikakken sunansa shine Abu Ali Al-Hussein Ibn Abdullahi Ibn Sina, shekara 980 zuwa 1037. Ya kasance shi falsafan Fashiya ne kuma likita ne shi, masanin magani, mai ilimin lissafi tun a can tsakiyar zamani na lokacin buwayar Musulunci. Ya kasance ɗaya daga cikin fitattun masana a lokacinsa wanda ya shafe manyan fannuka na ilimi, domin ana alakanta shi a matsayin mafi girman mai tunani kuma babban malami masanin ilimin tarihi a lokacinsa. A ɓangare guda, mutane da yawa na alakanta shi da ganinsa a matsayin na farko kuma na can 'yan tali-tali wanda ya ƙirƙiro ilimin likitanci na zamani. Kasancewarsa falsafa sannan kuma mabiyin addinin Musulunci, ya yi ƙoƙari wajen samar da daidaito a tsakanin falsafancin Aristotle da kuma Plato, wanda ya samar da daidaito wajen fahimtar addinin Musulunci, wanda su suka gaza yin hakan. Baya ga haka, ya ƙirƙiro tsarin logic ɗin shi wanda ya ba wa suna da Avicennian Logic, wanda a haka ya haifar da makarantar ilimi ta Avicennianism wacce ke da tasiri matuƙa. Rayuwarsa. Ibn Sina, wanda ake rubuta shi da Avicenna a Turance, an haife shi ne a kusan shekara ta 980 a garin mahaifiyarsa na Shana kusa da Bukhara, wanda yake babban lardin Fashiya, wanda yanzu yake Uzbekistan a tsakiyar Asiya. Mahaifin shi mutum ne mai daraja kuma malami ne shi ma daga Balkha, a yanzu Afghanistan, wanda wani yanki ne da ke lardin Fashiya. An sami cikakken bayanin Ibn Sina daga littafin tarihin shi wanda ake kira da autobiography a Turance, kuma an samu cewa a shekarunsa na ƙuruciya mahaifin shi ne yake karantar da shi, kuma yana da ƙarfin hadda sosai, wanda har hakan yake bawa abokanan mahaifinsu mamaki matuƙa wanda suke zuwa gurin darasinsa. Ya haddace Alkur'ani tun yana ɗan shekara 10 tare da karanta da yawan waƙoƙin Fashiya da na Larabci. Ya sami ilimin shari'a tun a ƙananan shekaru ƙarƙashin mazhabar Imamu Hannafi Ismail Al-Zahi. Ya fara karantar likitanci yana ɗan shekara 13, kuma ya sami ƙwarewa a darasin tun yana ɗan shekara 16 a duniya. Ya fara duba marasa lafiya kuma ya gano sabbin hanyoyin duba marasa lafiyan a shekararsa ta 18 a duniya, kuma ya kai matsayin cikakken likitan magani, sannan ya koyi sauran ilimai irin na logic da metaphysics. Ya sami horaswa daga malamai da dama irin su fitaccen malamin ilimin lissafin nan wato Abu Abdullah Al-Nafili da dai sauransu. Bisa sunan da ya yi a matsayin babban likita a wannan lokaci, sarkin masarautar Samani wato Nur ibn Mansur ya sami labarinsa, kuma shi ma har ya masa magani yayin da ba shi da lafiya.
Sakamakon yi masa wannan hidima ne sarkin ya yi masa wani tagomashi na ba shi damar shiga ɗakin karatu, wato library na masarautar Samanid, wadda samun wannan damar ya taimaka mashi matuƙa gaya wajen faɗaɗa iliminsa. A shekara ta 1002 ne mahaifin Ibn Sina ya riga mai gidan gaskiya. Lokaci kaɗan bayan haka mutanen Turkish na Karakhanid suka cire sarkin Samanid. Ibn Sina bai yi mubaya'a ga sabon sarki ba, Mahmud. Mutuwar mahaifinsa da kuma rashin tallafi daga masarauta ya ba shi ƙalubale sosai. Hakan ya sa shi tilas ya fara yin fatauci. Ya dinga tafiye-tafiye daga wannan gari zuwa wannan a tsakanin garuruwan Nishapur, Mab da Khorasan. Ya ci gaba da aikinsa na likitanci, sannan kuma ya koyar da ilimin gudanarwa wanda ake kira da administration a turance. Yana ba da ilimin ne da rana, idan yamma ta yi kuma sai ya haɗa kan ɗalibai domin a tattauna a kan kimiyya da falsafanci. Ya daɗe a matsayin malamin soro. A cikin wannan yanayi ne kuma ya fara samun barazanar kora daga masarauta. A daidai wannan lokaci aka tilasta shi da ya ɓoye kansa. Ƙarshe ma aka kama shi aka sa shi a cikin kurkuku ta Hamadan, gari ne da ke yammacin tsakiyar Iran. A cikin wannan yanayi ne ya fara aikin manyan shahararrun ayyukan shi na likitanci, wato ya samu damar fara rubuta littafin nan na The Book of Healing, wato Kitabi Shifa a Larabce, da Canon of Medicine. A shekara ta 1022 na mutuwar Buwaid, Ibn Sina ya samu damar ficewa daga wannan birni. Bayan shekaru 10 na tafiye-tafiye daga wannan gari zuwa wannan gari, tare da ƙalubalen da yake fuskanta na masarautu da kuma rashin tabbacin matsuguni, a ƙarshe dai ya samu ya zauna a garin Isfahan cikin tsakiyar Iran, a cikin wani zaure na wani ƙaramin yarima, Abu Ja'far Ala Abdullah, wanda ya riƙe shi a matsayin mai bashi shawara a kan harkar ilimi da kimiyya, falsafanci da dai sauransu. Ya samu dama da lokaci sosai wajen rubuta da yawa da yawan ayyukan shi akan falsafanci, magunguna da kuma yaren Larabci. Ayyukan shi. Ibn Sina ya rubuta sharhi kusan kimanin 450 a manyan ɓangarorin ilimi, wanda kimanin 240 suka kuɓuta. 150 daga ciki sun karkata ne ga falsafanci, sannan 40 kuma ga medicine, wato magani. Kusan rabin ayyukan shi a tsarin ɗango suke, wato irin salon nan na rubutun waƙa. Ya yi waƙoƙi da yawa a yaren Fashiya da kuma yaren Larabci. Littafin Waraka, wato Kitabu Shifa da Larabci, Book of Healing a Turanci, shi ne mafi shaharar ayyukan shi wanda ya kai makura wajen zayyana ma'anonin kimiyya da falsafanci. Sai littafinsa wanda yake bin sa, wato The Canon of Medicine, wanda adanannen littafi ne a da yawa daga cikin jami'un Musulunci da na Turawa har wannan lokaci da nake muku zance. Ibn Sina ya yi rubutu mai zurfi a kan falsafancin mafarin addinin Musulunci. Ya yi gyara a kan Aristotle, kasancewarsa mutum ne da bai yarda da addini ba, sannan ya kawo daidaito ga makarantun ilimi guda biyu na Aristotelianism da Neoplatonism. Ya yi ƙoƙari sosai wajen mai da raddi ga da yawa da cikin falsafofi wanda suke cire addini, ya mai da martani da kuma kawo gyararraki wajen samar da daidaito na logic. Ya kawo ilimin philosophy of religion, logic of epistemology da dai sauransu. Sannan ya yi ƙoƙari wajen mai da martani ga zindiƙan malaman falsafancin nan wajen warware musu zare da abawa a bisa fannukan da suka kasa ganewa a kan lamari na Ubangiji da ma addini dai gabaki ɗaya. Ibn Sina ya yi ƙoƙari sosai wanda tarihin ba zai taɓa mantawa da shi ba. Ya yi gwagwarmaya sosai kuma an sha rayuwa sosai. Ku ci gaba dai da kasancewa da mu domin lokaci ba zai ba mu dama ba da mun hakaito ko in ce rairayo muku kaɗan daga cikin irin zantuka na bayanin littattafansa domin ku ji irin hikima da falsafanci tare da zauren ilimin da ke ciki. Amma in dai kuna tare da mu a cikin wannan kafa tamu mai suna Sufiya TV, insha Allah idan lokaci ya ba mu dama za mu kawo darasi na biyu na wannan shiri domin dai a Ƙara ilmanta da kuma faɗaka da amfana daga shi wannan fasihin shahararren malami, wato Ibn Sina. Sa'an nan daga wannan lokaci, idan Allah ya kai mu kuma, za ku saurare mu a lokaci irin wannan domin zuwa ga sabon wani shirin makamancinsa, inda kuma za ku ji da wani malamin za mu ɗora. Ku kasance da Sufiya TV domin samun ilmai cikin yaren Hausa a sauƙaƙe kuma domin fahimtar kowa da kowa. Ni ne naku Ali Usman Ali, ku kasance da mu sai Allah ya ƙara haɗa mu.